Alaikum mata, don Allah ba ku son ku dinga gaya ma kanku gaskiya. Batun wayan nan shaiɗan na ziga ku, batun duba wayan miji shaiɗan na ziga ku, ƙawayen banza na ziga ku. Ki yi haƙuri, akwai temptation. In za ki aure, ki yi haƙuri, ki haramta ma kanki wayan mijinki. Ki haramta ma kanki wayan mijinki. Za a kawo miki hujja na banza da wofi da mutane mata ke hure muku kunne a social media. Wai wayan mijinki in za ki ga tsiraicin shi, ya za a yi wayanki ta zama sirri gare shi? A'a, a'a. Ba ina faɗa ba ne, ba duk kowa ba ne mutumin banza. People have personal businesses. Akwai chat tsakanin shi da sirrin family shi, zai ga kina mishi bincike. Yana da chat na businesses da aiki da abokin shi, zai ga kina mai bincike. Kowa na buƙatan sirri. You know, ba wai is ba wani abu ba ne dan ka duba wayan miji for information, pictures ko wani abu. Ki je kina duba chat ɗin shi tsakaninki da Allah. Ke ma za ki so iyayen uwar da ta haife ki a yanzu za ki so ta ga duka chat ɗin da ke wayanki? Akwai chat da ke tsakaninki da colleague ɗinki. Akwai chat da ke tsakaninki da friends ɗinki, abu ne na raha. Iyaye kuma they might take it personal. Same thing da mijinki. Ba ina faɗa don in kare mazaje da suke chatting da matan banza ake tura musu nudity ba ne. Madama ke ma dai in kika lokacin da kuka yi soyayya, kin san soyayyar da kuka yi ta nudity ce, to yanzu fa in zai wata ma haka ne. Akwai abin da za ki je ki gani ranki ba zai so ba. For example, zai ƙara aure. Halal ne ya ƙara aure kuma sai ya nemi mace. Gurin neman macen nan, ke in kika ga yana neman mace ranki zai ɓaci saboda kina son shi, saboda mijinki ne. Shi kuma yanzu neman aure yake tsakanin shi da Allah, kuma neman auren nan ba haramun ba ne. Amma ke a wannan lokacin in kika gani ranki ɓaci zai yi. Dole in kika gani, in kina son shi ranki ba. Kin ga kin je tsokalo ma kanki abin da ya fi ƙarfin ki kenan. Duk wanda ta gaya miki cewa wayan mijinki ba abin kiyayewa ba ne, wallahi tana kai ki ta baro. Ke za ki je ki gano abin da za ki je ki fara kuka ki koma gefe. Ke za ki je ki gano ma kanki jangon. Ba inda za ki iya duk kuma inda kika je kika tada ma duniya balli, ai abu kaza na gani a wayanki, ke ce abin dariya. Ke ce abin dariya. In ka san baka yarda da mutum ba, kar ka aure shi. In ka san baka yarda da mutum ba, kar ka aure shi. Babu aure inda babu yadda. Amma kin auri mutum, kin tura mai, kin bashi zuciyar shi, kin bashi lokacin ki, ki yarda da shi kawai Allah kika je bauta mawa. Ba laifi ba ne don kin ga wayar shi, amma bincike, bincike wai kina neman wani abu, to in Allah ya yarda ko abin da kike nema wataran sai kin gamu da shi. Kawai abin da zan gaya muku kenan. Ki rufa ma kanki asiri, kar ki je ki sa ma kanki ciwon zuciya ba gaira ba dalili. Ki rufa ma kanki asiri, ki nesanta kanki da wayan mijinki. Ba abin alheri ba ne. Duk wanda ya zuga ki bai koya miki abin alheri ba wallahi. Ba ana faɗa ba ne kuma bana faɗan abun nan don in kare wani namijin banza da ya je yana wani chat na nudity da yaran mutane a waje. Allah ya shirya mu baki ɗaya.